Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili, filin da muke karanto muku littafin nan Hakimai ne na huɗu, wallafar Abubakar Aliyu Sharfaɗi da kuma Rabiu Abdullahi Sharfaɗi. To dan dai ba ku manta ba, a shirin da ya gabata kun ji cewa Maliku Saifi ya shiga cikin akwatin nan inda ya ɗanɗano abin da ake ɗanɗanowa daga cikinsa. Bayan ya fito kuma ya ba da labarin abin da ya gani, har ma yake cewa wannan shine abin da ya wakana a gare ni a cikin wannan akwato. Kuma rufe bakinsa ke da wuya sai Masabiku da Sa'adun suka gabato gabansa, inda suka ce da shi, yanzu ka gaskata ma a bisa labaran da muka baka na daga lamarin wannan akwati? Maliku Saifu ya amsa musu da cewa na gamsu da labarin da kuka bani duka, domin an ce gani ya kori ji. To ni na ji kuma na gani da idona. Amma dai Allah ya ji kan malaman da suka sana'anta wannan akwati mai abubuwan mamaki. Hakika waɗannan malamai sun cancanci yabo. Nan muka dakata wancan shirin, kuma a halin yanzu za mu ci gaba. Bayan da ya gama wannan yabo sai ya duba ga Masabiku ya ce da shi, je ka ka zo min da ɗamar liyaɗa. Cikin gaggawa Masabiku ya juya ya tafi da nufin ɗauko ɗamar liyaɗa. Bayan wani ɗan lokaci sai gashi ya dawo ɗauke da shi. A nan Malikun Saifi ya tashe shi daga baccin da yake yi, sannan ya ce da shi, ya ji ka na kai sani cewa labari ya iso gare ni cewa akwai wata zaɓaɓɓiyar ajiya da aka tanadar maka a cikin wannan akwati. Saboda haka nake so ka shiga cikinta domin ka mallaki wannan zaɓaɓɓiyar ajiyar. Cikin ladabi ɗamar liyaɗa ya amsa kakansa da cewa na ji na bi. Ana aka buɗe masa akwatin ya shiga ciki, aka mayar da murfi aka rufe. A lokacin Maliku Saifi ya umarci Boka Rashimu da ya sa wani daga cikin hadimansa na aljanu domin tsaro ga wannan akwati. Nan take Rashimu ya wakilta wani babban hadiminsa ga wannan akwati. Amma al'amarin askaran da Maliku Saifu ya tura su zuwa birni na shida, nan da nan suka zaro takubansu da masu suka danna cikin wannan birni, suna ta kabbara da hailala, inda suka rinka sara game da suka da mashi a bisa jama'ar birni na shida. A cikin wannan hali musulmai suka neme su da su kalmar tsira, wanda ya karɓi musulunci suka ƙyale shi, wanda ya ƙi karɓa suka halaka shi. Maliku Saifu ya farin ciki a bisa cin wannan birni da yaƙi. Bayan ya zauna tantinsa na Siwanal Ajaibi, aka taro ganima aka kawo ta gabansa, inda ya raba ta ya ba kowa nasa kasan. Bayan ya gama raban ganimar sai umarni da aka masa malaman nan guda biyu, wato Sakardisa da Sakarduna. Aka duba ƙasa ko sama ba a same su ba. Aka da aka shaida Maliku Saifu cewa sun gudu. Cikin ɓacin rai Maliku Saifu ya dubi Boka Rashimu ya ce da shi, maza bincika min labarin inda tsinannin nan makiyana suka gudu. A nan Boka Rashimu ya duka ya ce na ji na bi. Nan fa ya baje ƙasa ya fitar da ita ya zuba mata ido ya shiru zuwa wani ƙanƙanin lokaci. Sannan ya ɗago kansa ya ce, ya shugaba, ka yi sani cewa waɗannan maƙiya naka sun gudu zuwa Fajil Azami, wato birni na bakwai, inda bokan bokayen wannan nahiya yake zaune a ciki, mai suna Boka Yunan, shi da manyan almajiransa guda biyu. Ɗaya ana kiransa da suna Rumanal Azaraka, na biyu kuma ana kiransa Rumanal Asfari. Boka Rashimu ya ci gaba da cewa, amma fa kai sani cewa waɗannan boka ba irin bokayen da ka game da su ba ne a iya tsawon rayuwarka. Inda za ka karɓi shawara ta sai mu juya daga nan zuwa birninka domin mu tserar da rayuwarmu daga faɗa cikin masifar waɗannan bokaye. Rufe bakinsa ke da wuya sai Maliku Saifi da ka masa tsawa ya ce, ba makawa sai na bi su, ko da ƙasan bakwai za su shiga ko duniyar wata, ko da kwa zan rasa rayuwata a dalilin neman nasu. A nan jama'a da ke wurin suka yi tsit suna sauraron sa. Bayan ya gama cin wannan alwashi ne sai ya umarci jama'arsa da su hau dawakai domin bin sawunsu. Nan da nan suka hau dawakai suka nufi birni na bakwai, inda suka yi ta tafiya ba dare ba rana. Al'amarin Sakardisa da Sakardiyuna kuwa, wakilin Afasha ta Sarihu shine ya shiga gare su a siffar sai sono wacce ya saba zuwa musu, ya umarce su da su tashi su gudu domin wannan birni Maliku Saif ya kama shi, kuma Boka Rashimu da Ramatu sun musulunta hannunsa. Inda ya ƙara da cewa na san nan ba da daɗewa ba zai turo neman ku, da haka na zo domin sanar da ku halin da ake ciki. Ba tare da ɓata lokaci ba ya ɗebe su ya sauke su nesa da birnin, inda suka tambaye shi cewa to nan gaba yana suka nufa. Ya kada baki ya ce da su, ku yi maza ku hau dawakanku na ɗalasuman nan, ku bi wannan hanyar za ta kai ku zuwa birni na bakwai.
Inda babban bokan wannan nahiyar bokaye nan da almajiransa suke zaune a ciki. Ku je garin su ku nemi taimako a gare su, za su ba ku mafaka. Cikin hanzari suka hau dawakansa na tsafi suka nufi birni na bakwai. Ba su gushe ba suna tafiya har sai da suka isa wannan birni, inda suka shiga gurin babban ɗalibin bokaye nan, wato Boka Rumanul Azraka. Da zuwansu gabansa suka faɗi ƙasa suka yi masa sujada. Bayan sun ɗago daga sujadar suka zauna da nufin yi masa bayanin ƙissarsu. Sai Boka Romana ya farar ce da su, ba sai kun bani labarin ku ba, na san komai a game da halin da kuke ciki. Sannan ya duba a gare su, inda ya ce da su, me kuka hau mai sauri haka ya kawo ku wannan birni ba tare da kun sha wahala ba? Domin na gan ku babu alamun tafiya gare ku. Nan fa suka numfasa suka ce da shi, abokan zamani masanan dukkan komai na daga al'amura, mun hawa wasu dawakai ne na ɗalasmai, su suka kama wannan birni cikin ƙanƙanin lokaci ba tare da mun sha wahala ba. Shi yasa ma ka gan mu cikin halin nutsuwa. Ko da Boka Rumana ya ji wannan jawabi nasu sai ya ce, ina dawakan naku suke? Ku nuna min su domin in gansu, ko ni ma na ƙare ku da wata zaɓaɓɓiyar ajiya wacce za ta amfane ku. Nan da nan bokayen nan guda biyu suka fito da wannan sirri daga jakar bokancinsu a rubuce a jikin wani farin yadi, suka nuna Boka Rumana suka ce, wannan shine sirrin da muke sarrafa ya zama doki mu hau mu tafi inda muke so, kuma mu je a cikin ƙanƙanin lokaci. A nan fa Boka Rumana ya zuba dawakan nan guda biyu idanu, take suka narke suka zama ruwa, kai ka ce dalma ce a yayin da aka ɗora ta kan wuta. Lokacin da Sakardisa da Sakarduna suka ga dawakansu sun narke, nan take suka yi da na sani a bisa nuna masa sirrinsu da suka yi, kuma suka yi baƙin ciki a bisa rabuwarsu da zaɓaɓɓiyar ajiya da suka mallaka daga hannun malamansu. Nan suka duka gaban Boka Rumana suka ce da shi, ya bokan wannan zamani, menene dalilin da ya sa kai wa sirrinmu haka? Gashi kuma muna ƙarƙashin kewarka. Rufe bakin su ke da wuya sai Rumana ya daka musu tsawa. Idanuwansa suka jajazar, inda ya dube su ya ce wa hadimansa da su kama su su ɗaure kafaɗunsu haɗe da hannayensu da ƙafafuwansu da sarƙa bakin ƙarfe, ya kuma ƙara da cewa su ta bugunsu dare da rana. Nan da na hadimai suka aiwatar da umarnin Boka Rumana ga Sakardisa da Sakarduna. Sai gefen wajen la'asar jikinsa ya lilis da bugun waɗannan hadimai, sannan ya umarni da a daina bugunsu, amma su bar su a ɗaure su rinƙa gadinsu. Bayan ya gama ba da wannan umarni sai ya duba zuwa tsinannun bokayen nan guda biyu, wato Sakardisa da Sakarduna. Ya ce, na yi muku haka ne ba don komai ba, sai don saboda na duba na gani babu wani birni da kuka shiga ko wajen wani boka ko sarki a matsayin ya ba ku mafaka, face bala'i ya same shi haɗe da jama'arsa. Saboda haka ni ma kun zo ne domin ku min bisharar mutuwata da rusa birnina. Na rantse da girman wuta da tartsatsin da take yi, da na kashe ku yanzu ko kuma in ɗaure ku in aika da ku garin sarkin da ke bin sawun ku, wato Maluku Saifi. To na aikata muku haka, malamai da bokaye da sarakunan duniya za su ga ban kyauta ba. Wannan shine dalilin da ya sa na rabu da ku. Yayin da tsinannin biyu suka ji jawabin Boka Rumana sai mamaki ya kama su, suka faɗa a cikin zuciyarsu cewa babu wanda ya taɓa aikata musu irin abin da Boka Rumana ya aikata musu. Boka Rumana ya dube su kamar ya fahimci abin da zuciyarsu take ciki. Sai ya ce da su, ku sani tun lokacin da kuka sauka a birni na farko na buga ƙasa, na fahimci dalilin shigowar ku wannan nahiya. A cikin wannan bincike da na yi, na ga masifa ce a tattare da ku da kuma bokayen wannan nahiya. Saboda haka na fara azabtar da ku, amma yanzu zan kwarara muku azaba nau'i nau'i. Cikin fushi da katsawa cikin tsawar ya kira sunan wani sarkin aljanu mai suna Asabiru. Asabiru ya kasance musulmi mumini, haka na jama'ar da ke ƙarƙashinsa duk musulmai ne, amma saboda jaraba irin ta Ubangiji ya kai shi ƙarƙashin wannan kafirin boka mai sabansa. Bayan da Asabiru ya zo gaban Boka mai durƙusa, Boka Roma ne ya umarce shi da ya kama Sakardisa da Sakarduna ya tafi da su garinsa ya azabtar da su da nau'o'i na azaba kala-kala, har sai yadda hali ya kasance a tsakaninsa da sarkin da zai zo neman su a wajensa, wato Maliku Saifi. Asabiru ya amsa Romana da cewa ya ji ya bi. A nan ya tafi da su ya ci gaba da azabtar da su dare da rana. Wannan shine abin da ya kasance daga al'amarin Sakardisa da Sakarduna. Amma abin da ya kasance daga al'amarin Boka Rumana kuma sarkin wannan birni yana zaune a kan gadon mulkinsa, sai ga Boka Yunan ya zo wurinsa, wato malaminsa. Rumana ya tarbe shi ya masa marhaban. Bayan sun zauna sai Rumana ya ce da shi, Lafiya naga ka zo wuri na a wannan lokaci? Boka nan ya kaɗa baki ya ce da shi, na zo ne domin baka wata muhimmiyar shawara. Rumana ya tausasa murya ya ce, ya kai wannan babban malami nawa, faɗi shawarar kan na sauraron ka. Boka nan ya numfasa ya ce, ya Rumana, na gani a cikin binciken da ne ji a cikin dare cewa musulman nan masu gabatowa zuwa wannan birni akan addinin gaskiya suke. Saboda haka ni ba zan yaƙe su ba. Ya ci gaba da cewa, amma idan ka ga kai za ka yaƙe su, to ka tabbata za su halaka ka kuma su rusa birninka kamar yadda suka yi wani baya. Na baka wannan shawara ne a matsayinka na almajirina, amma ga kundina nan da jakata ta bokanci, ka ajiye su a wajenka. Wanda zai amfani da su zai zo wurinka ya karɓa, ni zan tafi zuwa birnin Makka musulunta kuma ƙarasa rayuwata ina neman gafarar Ubangiji har mutuwa ta riske ni a can. Bayan da ya gama wannan jawabi ya hau kan gadonsa, hadimansa suka ɗauke shi zuwa birnin Makka. Allah kenan alhakimu mai yin yadda ya so da bawansa. Ga dai bokayo nan da ya tafiyar da rayuwarsa a cikin ɓata, amma ga shi a ƙanƙanin lokaci Ubangiji cikin jin kansa da rahamarsa ga bayansa ya shirye shi akan bin tafarkin tsira, wato addinin musulunci. Mu ma Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe da rayuwa cikin san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma bin umarninsa. Barin bokayo nan da garin kenan, boka Roman al-Azraka ya cika da farin ciki da murna, kasancewar kundin malaminsa da jakarsa ta bokanci ta wanzu a hannunsa. Wannan ta sa ya sake samun ƙarfin gwiwa ta yaƙan musulmi, inda ya cikakken shiri da tanadi a bisa yaƙan Maliku Saifi da rundunarsa. Sai ya zauna yana sauraron zuwansu. Yayin da rundunar Maliku Saifi ta ƙaraso kusa da birnin, sai Wasul Ƙafi ya goga zobunan Siwan al-Ajaibi wanda yake hannunsa. Rumfuna da tuntuna suka bayyana a wannan wuri. Nan fa jama'a suka yi ta sauka a wannan wuri. Ganin haka Maliku Saifi ya matso da dokinsa Barkir Burkul ya kotu zuwa gare shi, inda ya ce masa, ya Uwaisu, dako ka tara a gaban ka ne ya sa kai zango a wannan wuri? Uwaisu ya amsa masa da cewa, a'a, amma na ga ƙofofin birnin ne a buɗe, shi yasa ne zango a wannan wuri. Yayin da Maliku Saifu ya ji wannan batu sai mamaki ya kama shi, sannan ya ce, wataƙila boka Rumana zai miƙa wuya ne ya musulunta shi da jama'arsa, shi yasa ya bar ƙofofin birnin a buɗe, ko kuma wata yaudara ya shirya mana. Amma duk da haka mu yi zango a nan ɗin mu kwana, in ya so gobe sai mu tunkari cikin birnin nan nasa. A nan Maliku Saifu da jama'arsa suka yada zango a wannan waje. Gari na wayewa, Maliku Saifu ya umarni aka rubuta wasiƙa aka ba Masabiqul Layari da ya kawo boka Rumana ita. Masabiqu ya karɓi wannan wasiƙa ya tunkari wannan birni domin ya kai wa boka Rumana. Al'amarin boka Rumana ko ya kasance a fadarsa tare da ɗan uwansa Ruman al-Asfari. Suna cikin hira sai ga boka Sakarkani ya shigo wurinsu. Dama ɗan uwa ne shi ma a gare su, mai ɗimbin sani a fannin ilimin bokanci da tarin hadiman aljanu. Bayan sun gaisa ne numfasa ya ce da su, ya na gan ku a zaune shiru ba wani shiri da na ga kun yi, ko ba ku da labarin sansanin da Maliku Saifu ya a gaban birnin ku? Ya ci gaba da cewa ya kuma rusa birnin ku shida, ya kuma halaka wasu daga jama'a ku, wasu kuma sun musulunta. A gaskiya sakacin ku yayi yawa. Yana rufe bakin sa Rumana ya ce da shi, ai da na so na halaka shi da tuni ma bai samu dama zuwa wannan birni ba, domin kai ka sani in na kalle shi da ido na ma kawai narkewa zai kamar yadda darma take narkewa kan wuta. Amma duk da haka ba ƙyale su ne ba. Ka saurara ka ga abin da zai wakana a tsakanina da su, domin ganin sa nake tamkar taron karmami a yanda iska ta taso. Rufe bakinsa kenan sai ga magatakarda ya shigo inda suke zaune, ɗauke da wasiƙar da Masabiq ya kawo. Sakarƙana ya gabato gaban sa ya ce da shi, waye baka izinin shigowa nan wurin ba tare da an umarce ka ba? Magatakarda ya amsa masa da cewa, ai ni magatakarda ne, kuma ina ɗauke da wasiƙa ne zuwa ga shugabana. Boka Sakarƙana ya miƙo hannu domin ya karɓi wannan wasiƙa ya karanta ɗan uwansa Rumana ita. Cikin fushi da jan ido Rumana ya daka masa tsawa inda ya ce da shi, kada ka kuskura ka karɓi wannan wasiƙa, domin na san jawabin da ke cikinta, kuma Maliku Saifu ne ya aiko min da ita. Sannan ya sake yin tsawa karo na biyun da ya ce, ina ɗan aiken da ya zo da ita? Masabiku bai zata ba sai jiya wani abu ya fusgo shi ya ajiye shi a gaban boka Rumana. Nan fa ya ce, ya Masabiku, shugabanka Maliku Saifu ne ya aiko ka wurina da wasiƙa wacce ya jawabi a cikinta kamar haka. Daga Maliku Saifu ɗan zai zana zuwa ga Rumana.
Ina so ka hutar da jama'arka a bisa yaƙata, ka musulunta kai da rundunarka. In kuma ka ƙi aikata abin da na umarce ka da shi, zan rushe birninka in watsa jama'arka, kai kuma in halaka ka. Wannan shine jawabin da yake cikin wasiƙar da take hannunka ya Musabiku. Amma ka shaida shugabanka cewa ba zan aikata ɗaya daga cikin shirman da ya faɗa ba. Yana gama wannan jawabi sai daka Masabiku tsawa ya ce, koma wurin shugabanka ka shaida masa wannan jawabi da na yi. Nan fa ya nuna shi da tafin hannunsa, sai Masabiku ya tsinci kansa gidan Maliku Saifa tsugune. Duk wanda ke zaune da Maliku Saifi sai da ya mamakin afkuwar wannan al'amari. Yayin da Maliku Saifi ya ga Masabiku a tsugune a gabansa cikin mamaki, ya dube shi ya ce da shi, ya Masabiku, ina aikin da ne maka? Idan kuma ka kai to ina amsar da ya baka? A nan Masabiku ya duba a gabansa ya ce, ya shugaba, haƙiƙa yau na ga abin mamaki a wurin boka Rumana, wanda ban taɓa ganin irinsa a wajen wani boka ba, yayin da na je gabansa ɗauke da wasiƙar da ka bani. A take dai bani labarin jawabin da ke cikinta ba tare da ya karɓa ya duba ta ba. Sannan ya daka min tsawa na samu kaina a gabanka a cikin halin da ka gani. Maliku Saifu ya shiru ya sunkuyar da kansa zuwa wani ɗan lokaci. Sannan ya ɗago kansa ya ce, mu yi sauraro domin mu ga abin da yake nufi. Al'amarin boka Rumana kuwa shine. Sai kira ɗan uwansa Sakarkana ya umarce shi da ya taro askarawa ya fita da su ya yaƙi Maliku Saifi da rundunarsa ya watsa su. Idan kuma ya gaza shi zai yaƙe su da kansa. Sakarkana ya na'am da wannan umarni, ya tara askarawan wannan birni ya umarce su da su shiri su kwana da niyyar fita yaƙi a gobe. Yayin da gari ya waye rana ta fito, askara Rumana suka yi shiri suka fito filin daga. Kai ka ce ruwa ne a yayin da ya zubo daga sama ko fari a lokacin damuna saboda yawansu. Yayin da Maliku Saifi ya ga sun fito a cikin shirin yaƙi, nan da na ya umarci sadaukai da su hau da kansu. Cikin hanzari suka hau da kansu suka jeranto irin jeranto masana yaƙi waɗanda ba sa jin tsoron mutuwa. Farkon wanda ya fara fitowa fagen fama daga cikin sansanin Maliku Saifi shine Muƙaddimar Sa'aduna Zanji akan wani ingarman doki baki, yana sanye da kaya irin na Lahudi. Ya kai ya kawo a wannan fage ya wasa da mashin sai ya koma tsakiya ya tsaya. Sannan ya ce, shin akwai mai fito na fito? Wannan rana rana ce ta mazaje ba masu kasala ba. Yana rufe bakinsa sai wani sadauki daga sansanin kafir ya fito fagen fama ɗauke da wata katuwar gora a hannunsa na hagu, ga katuwar takobi a hannunsa na dama. Ya shiga ta bakin silke da kwalkwali na tama a kansa. Da isowarsa tsakiyar wannan fage, Sa'adunu bai bar shi wata magana ba, ya kifo a kansa inda ya soke shi da mashi a tsakiyar ƙirjinsa. Ya huda silken mashin ya fito ta bayansa, ya faɗo ƙasa yana shure-shure. Wani sadaukin ya sake fitowa, Sa'adunu ya kashe shi. Na uku ya fito, shi ma ya gaggauta tashinsa daga cikin duniya. Na huɗu shi ma ya bar shi kaye a cikin jini. Kai Sa'adunu bai gushe ba yana karɓar rayukan kafirai har zuwa tsakiyar rana. A nan ne kuma aka rasa mai fitowa. Da haka Sa'adanu ya kai ya kawo a wannan fili yana jiran fitowar mai ƙwararren kwana daga cikin mutanen Sakarkana. Da ya ga sun ƙi fitowa sai kai farmaki ɓangaren dama ya kashe mutum, ya dawo tsakiyar filin daga ya yi kirari, sannan ya ƙara kai farmaki ɓangaren hagu inda nan ma ya kashe sadaukai guda biyu, ya sake koma tsakiyar filin daga yana mai zuga kansa game da addinin musulunci. Yayin da Sakarkana ya hangi Sa'adanu shi kaɗai yana kai kawo a wannan fili, a rasa mai fita wurinsa, shi kuma sai zuga kansa yake yi. Nan da nan sai fushi ya makare shi, ya tsawa ga sadaukansa ya ce, kai can ku, a ce sadauki guda ɗaya gagare ku, duk yawan nan da kuke da shi, ashe da gaba ɗayansu ne suka yi ɗauki a kanku, watsewa za ku yi, amma dai kun bani mamaki. Sakarkana na gama jawabinsa, wani sadauki ya ta maza ya fito wurin Sa'adunu. Saboda shauƙin da Sa'adunu yake da shi a bisa yaƙar kafiran, bai bar wannan sadauki ya ƙaraso tsakiyar filin ba. Sa'adunu ya ɗauki a kansa inda ya masa marhaban da wani mummunan sara aka nan take ya faɗi ƙasa matacce. Na biyu ya fito, shi ma ya tsarge shi biyu. Na uku ma bai bar shi ya daɗe a gabansa bai halaka shi. Kai a wannan rana Sa'adunu bai gushe ba yana kashe sadaukai, yana kuma ribace wasu har zuwa gefen magariba inda aka buga kugen rabuwa. Sa'adunu ya koma sansaninsa yana mai farin ciki, domin ku a wannan rana ya yi wa kafirin babbar ɓarna, don ya hallaka ƙwararrun sadaukai masana dabarun yaƙi guda 120, ya kuma kama ribatattun sadaukai guda 33. Bayan Sa'adunu ya dawo daga fagen fama ne Maliku Saifi ya tarbe shi inda ya ce da shi, ya Sa'adunu, baka taƙaita ba a wannan rana, madalla da abin da kai.
Maluku Saifu ya riƙe hannunsa suka shiga cikin rumfan nan ta Siwanul Ajaibi, inda suka ci suka sha, sannan suka ci gaba da hira. Har duhun dare ya fara, taurari suka bayyana sararin samaniya. Nan fa suka yanke wannan hira, kowannen sai tafi ya kwanta. Da gari ya waye, rana ta hudo, sadaukai suka jeranta fagen fama. Can daga rundunar Maluku Saifu sai ga wani shahararren sadauki na mutanen Habasha ya fito tsakiyar fagen daga mai suna Sa'idu. Ya kai ya kawo a wannan fili, ya cilla mashinsa sama, ya bi ya cafe inda ya wasa da shi, sannan ya dawo tsakiyar filin ya ɗaga muryarsa ya ce, shin akwai mai fito na fito ne? Amma matsoraci fa kada ya fito a wannan rana. A nan sadaukai suka dinga yi wa ɗauki kansa ɗaya bayan ɗaya, Sa'idu yana halaka su. Haka dai abin ya ci gaba da gudana, Sa'idu bai taƙaita ba har zuwa ƙarshen wannan rana, domin kuwa ya kashe kafirai da yawa, ya kuma ribace wasu sadaukai biyar. Ana aka buga kujen rabuwa, Sa'idu ya koma sansaninsa lafiya. Nan Maluku Saifu ya saɓi kalamai na yabo da godiya a gare shi bisa wannan ƙoƙarin da ya. Kashe gari sarki a Farahu shi ya jagoranci gwabza da kafirai a wannan rana, inda sadaukai 10 suka yi ɗauki a kansa lokaci guda. Amma wannan dattijo ya halaka su a cikin ƙanƙanin lokaci. Gani ya halaka 10, sai 20 suka yi ɗauki a gare shi, su ma cikin ƙanƙanin lokaci ya gama da su. A nan wasu suka ƙara fitowa, su ma ya halaka su. Kan taƙaice muku dai, sarki a Farahu bai gushe ba yana kaiwa da kawa fagen daga har rana ta faɗi, dare ya gabato, sannan aka buga kujen rabuwa. A rana ta biyar Maimunul Hijab shi ya jibanci yaƙin wannan rana, inda ya shayar da kafirai gidauniyar mutuwa. Haka dai al'amarin wannan yaƙi ya rinka gudana, domin kowace rana sadauki ɗaya daga rundunar Maluku Saifi shi yake jibantar yaƙar abokan gaba a wannan wurin har zuwa kwana 60. A rana ta 61 Damaru ya shiri ya hau kan dokinsa zai fita fagen fama, sai mahaifinsa ya sha gabansa ya ce da shi, koma ka zauna, domin yau ni zan fita filin dagar. Nan da nan ran Damaru ya ɓaci, idanuwansa suka yi jajawur, inda ya dubi mahaifinsa ya ce da shi, wannan rana ai tawa ce, dama kuma ita nake jira ta zo in fita in sanya zuciyata ta halaka abokan gabanmu, saboda haka ka bar nan fita yau, kai kuma gobe sai ka fita. Maluku Saifu ya ce, to je ka, Allah ya baka nasara. Damaru ya motsa dokinsa zuwa filin daga, ya ɗaga sautin muryarsa ya ce, wanda ya san ni sani na ya san masa, wanda bai san ni ba kuma gani ban ɓuya ba. Ni ne Damaru ɗan Maluku Saifi, jikan zai zana. A nan yanayin fito na fito kuma suka dinga fitowa ɗaya bayan ɗaya na halaka su. Ko da yaushe sadauki ya fito a gare shi, sai Damaru ya fara bujuro masa da ya shigo cikin addinin musulunci da jawabi kamar haka: addinin musulunci addini ne na gaskiya, shin kana da sha'awar shiga cikinsa? Sai ka ji sadaukin ya amsa masa da cewa ba shi da sha'awar shigarsa, shi yana kan addininsa na bautar wuta. Sai Damaru ya ce da shi, ita tafi dacewa da kai. Nan take sai sa kaifin takobi ya sare masa kai. Haka dai Damaru ya ce har zuwa raba rana, inda wani sadauki mai jin kansa mai suna Bakkaru ɗan Zaurana ya fito wurin Damaru. Kafin su fara gwabza, sai Damaru ya masa tallan da ya shigo cikin addinin musulunci kamar yadda ya wani baya. Jin wannan jawabi na Damaru, sadauki Bakkaru sai gwammace a ce sare masa kai yayi da jin ambaton addinin musulunci, ballantana a ce shiga cikinsa. Da haka sai buɗe bakinsa ya ɗaga sautin muryarsa ya ce, ya shugaba Sakarkana, kar suke da askara kada wannan sadauki ya farauce in shiga cikin addininsa, domin ƙoƙari yake juyar da ni daga bautar wuta. Da Sakarkana ya ji wannan batu, sai umarci askarawansa gaba ɗaya da zai ɗauki akan Damaru. Nan take kuwa gaba ɗayansu suka kifo a kansa da makamai. Maluku Saifa da ya ga kafirai sun yi ɗauki akan ɗansa, nan fa shi ma ya umarci jama'arsa suka yi ɗauki a kansu. Sarki na farko wanda ya fara yin ɗauki da askaransa domin kaiwa Damaru ɗauki daga abokan gaba shine Sarki Hayasu. Na biyun su Sarki Roro, na ukun su Sarki Hayaju da ɗansa Saba'ul Hindi, da Sarki Asabarutu biye da shi, da Sarki Musa'abu, da Sarki Maradabul Jibali, da Sarki Asu, dukkaninsu sun yi ɗauki da jama'arsa domin kaiwa Damaru kariya. Nan fa waje ya matse, numfashi ya karanta, ƙura ta ɗaga ta cokare sararin samaniya, duhu ya tsananta, kawuna suka rinka zuba a ƙasa, kai ka ce bishiya a lokacin sanyi. Dawakai suka rinka ɓarma ƙirjin matattu da cikkunansu. Haka wannan yaƙi ya rinka gudana ba dare ba rana, kuma babu hutu har tsawon kwanaki 7. Amma saboda ƙwarancewar Maluku Saifi a bisa sanin dabarun yaƙi, sai ƙasa rundunar tasa gida biyu.
Kaso na farko ya yaƙi da rana, kaso na biyu ya yaƙi da dare. Sakamakon wannan dabara da ya ne ya sa rundunarsa ta samu nasara a wurin yaƙin. Ma sauraron mu nan za mu sa aya a cikin wannan fili inda muke karanto muku littafin nan Hakimai na huɗu, fassarar Aliyu Abubakar Sharfaɗi da kuma Rabi Abdullahi Sharfaɗi. Mai gabatarwa Muhammad Umar Kai Gama ke muku sallama, ku huta lafiya daga nan Kai Gama TV.